Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Kamar da yadda lissafi ya tabbatar game da batu akan kanin labaran na mai sauran mu, za mu tattauna game da batu akan sharhin wasan da suka gabata, musamman wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan nasarar da samu da kuma abin kunyar da ake tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta aikata a fuskantar wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche. Bayan nan kuma mai sauran mu, za mu tattauna game da batu akan wani abu da shugaban La Liga Javier Tebas ya faɗi wanda ya girgiza intanet. Da kuma wata magana da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ya gaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan cin hanci da rashawa. Tabɗi can. Kamar yadda lissafi ya tabbatar, like, comment da share da kuma subscribing da kuke a koda yaushe shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu kakkauta cikin gaggawa. Muna fatan za ku ci gaba da yin hakan. Kamar yadda lissafi ya tabbatar, mai sauran mu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta lallasa ta da ci 4-1. Tsarin tafiyar lissafi ya tabbatar da cewa wannan nasara ta kasance bai abun mamaki. Dan wasa Eberechi Eze shine ya samu nasarar zira ƙwallo guda uku. Wannan shakka ba mai sauran mu zamu iya cewa wannan ya kasance babban nasara ga ɗan wasan a irin wani babban wasa kamar wannan, a ce ka samu nasarar zira ƙwallo hat-trick banda wasu ƙoƙari da kai na bajinta a zo a gani a ƙungiyar. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi zaɓe mai kyau. Game da batu akan yanayin yadda tsarin tafiyar lissafi yake, mai sauraron mu, za mu iya cewa duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta aikata kuskure a shekarun baya na batu akan idan ta fara tafiya sai ta faɗo, bi ma'ana ana tsokanar cewa giwa fa ta hauri she, to tabbas a kowane lokaci za ta iya faɗuwa. Wannan mai sauraron mu za mu iya cewa daidai wannan gaba, ni dai a ra'ayina a kuma yanayin yadda nake ganin al'amarin ke tafiya, tabbas ina ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ka iya samun nasarar lashe Premier League ta wannan shekara sakamakon wani abu guda ɗaya. Yanayin tsarin tafiyar lissafin da ya kasance a baya ba irin na yanzu bane ba, sakamakon a baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kasance tana da squad guda ɗaya ne, wanda aka ce inda aka ce ɗan wasa ɗaya baya nan, to tabbas za a iya samun matsala. Amma daidai wannan gaba, mai sauraron, idan ka duba yanayin yadda tsarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yake, tabbas ana cewa babu wannan, to tabbas aka ɗauko wani aka saka, to tabbas za ka kamar cewa fa shi ɗin daman yana nan. To za dai mu ga yadda za ta kai. Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana kan teburin Premier League ɗare ɗari kamar dai da safiya. A nan fannin ko mai sauran mu, kamar da yadda jaridar Ralukta Nico ta bayyana, an tabbatar da cewa ɗan wasa Maguihi, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, bai yi kasuwa. Wanda shakka babu za mu iya cewa daidai wannan gaba dan wasan fa kwantiraginsa ya kusa ƙare. Shakka babu lamarin ya kasance abin mamaki na yanayin yadda manya-manyan ƙungiyoyi suke kawo hari game da batu akan dan wasan. Musamman sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda ta bayyana batun cewa tabbas tana buƙatar sa. Kazalika abokiya hamayya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Kai bisa mu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United duk suna cikin wannan al'amari. Wanda shakka babu za mu iya cewa fa dan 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 tsarin tafiyar lissafin fa ya rage ga ɗan wasan ya zauna ya tunani ya ga shin wace ƙungiya ce idan ya je zai samu ci gaba ya ɗora daga inda ya tsaya. Duk da cewa a watannin da suka gabata mun ji wani raɗe-raɗi game da batu akan cewa ɗan wasan shi fa babban burinsa shine ya taka leda a sansanin Santiago Bernabeu, bi ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar dai yadda lissafi ya tabbatar. Za dai mu ga yadda za ta kaya. Shin Maguihi ina zai zaɓa? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Inter Milan ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool? Duk da dai jaridar ta bayyana batun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ce ta nuna cewa fa tabbas da gaske take akan batun tsarin tafiyar lissafin ɗaukarsa, amma dai za mu ga yadda al'amarin zai kasance. A nan kuma jaridar Futures, mai sauran mu, ta bayyana batun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan tana niyyar yin wani al'amari mai abin mamaki, bi ma'ana fitar da kuɗaɗe kimanin euro miliyan 140 domin sallamawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain domin sun gume ɗan wasanta mai shekara 21 ɗan asalin ƙasar Portugal, bi ma'ana ɗan wasa João Neves, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Al'amari da kuma tabbaci daga jaridar Futures ne suka tabbatar da wannan al'amari. Amma shi ya kuke ganin, mai sauraro? Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya kamata a ce ta ci gaba da ware irin wayannan maƙudan kuɗaɗe tana siyo 'yan wasa haka? Ku duba zuwa siyayya da ta irin su ɗan wasa Isaac da sauransu ne da su ɗan wasa Florian Wirtz. Shin kuna ganin ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, bayan waccan kuɗaɗen da ta ware wanda ake ganin cewa kamar asara ta tafka, ta kuma ware wayannan maƙudan kuɗaɗe kimanin euro miliyan 140 domin siyo ɗan wasa João Neves, ko kuwa? Ku bayyana mana ra'ayin ku a comment section. Game da batu akan wani kishin kishin da wani al'amari ke shirin faruwa daidai wannan gaba, lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ka iya shiga batu a kan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea domin tattauna akan ɗan wasan ta Pedro Neto, a inda shugaban tawagar mai kula da batu akan cinikayya ta 'yan wasa da ya koyi bayyana batun cewa tabbas ganin ɗan wasa Pedro Neto shine ya cancanta a ce ya kasance ɗan wasan da zai maye gurbin Raphinha. A'a, magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za su tambaye ni wai shin wani irin al'amari ne wannan, menene ka Raphinha a cikin wannan labari?
Lissafi ya tabbatar da cewa akwai kishin kishin, sakamakon wasu jaridu sun bayyana batun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ka iya sallama ɗan wasa Raphinha zuwa wata ƙungiyar daban, sakamakon tabbas ɗan wasan fa an lafta masa wasu maƙudan kuɗaɗe wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take kwaɗayin cewa akwai yiwuwar za ta iya sallama ɗan wasa. Amma wannan rahoto zai iya kasancewa speculative report ne, ba lalle hakan ta tabbata ba, sakamakon inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sake ta saki Raphinha, to tabbas za ta saki rishe ta kama ganye. Amma dai bamu sanya tsarin tafiyar lissafin zai kasance ba a daidai wannan gaba. Mai sauraron mu, bari mu waiwaya zuwa tsarin tafiyar lissafin batutuwa akan lissafi da kuma al'amarin abin da ya faru tsakanin shugaban La Liga Javier Tebas da kuma wasu al'amura ke ta yawo a kafafen yaɗa labarai, a inda yake bayyana batun cewa shakka babu abin yana ƙona masa rai a ce shugaban La Liga Javier Tebas yana tauye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid haƙi, kamar yadda ake bayyana batun cewa tabbas shugaban La Liga Javier Tebas baya son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kwata-kwata, baya son ta, ya fi son wata ƙungiyar ba ita ba. Ana ta dai faɗin wasu maganganu kamar da yadda dai kuka san al'amarin ke tafiya a kodayaushe. A inda dai ya fito ya bayyana batun cewa tabbas babu abin da ke ƙona masa rai a rayuwarsa illa iyaka a rinka faɗin wannan abu. Ya bayyana batun cewa shakka babu tun iya ɗan shekara 6 yake magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, dan me za a rinka gaya mai wannan al'amari? Wanda fa wannan furucin nasa ya janyo cece-kuce a kafafen yaɗa labarai, ba fa ɓangaren magoya bayan Real Madrid ba, a inda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Atletico Madrid, Bilbao da dai sauran duniya baki ɗaya wanda suke Real Madrid adawa, magoya bayan Barcelona da sauransu ne suka fito suka bayyana batun cewa ya za a ce kana matsayin shugaban La Liga ga baki ɗaya kwata ka fito ka bayyana batun cewa tun kana ɗan shekara 6 babban masoyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne kai. Wannan ai bai kyauta ba, wannan bai dace ba a matsayin ka na shugaba. To ba dai mu sanya tsarin tafiyar lissafin zai kasance ba. Bayan na mai sauran mu daga ɓangaren sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Barcelona, a inda lissafin za mu iya cewa fa rigimar ta bar 'yan wasa ta koma manya-manya, bi ma'ana an fara sharing maganganu a tsakanin presidents ɗin. Bi ma'ana shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ya bayyana batun cewa shakka babu bai ji daɗi ba game da batu akan cin hanci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take yi a shekaru 17, aina ta ɓata kimanin euro miliyan 8 domin a rinƙa yi mata alfarma. A inda ya bayyana batun cewa shakka babu kofunan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ɗauka, to tabbas kowa ya san fa cewa tabbas akwai cin hanci da rashawa game da batu akan tsarin tafiyar lissafa. Amma menene ra'ayinku? Bayan nan bisa rubu, bari mu waiwaya zuwa batu akan abun kunya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta aikata. Ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ƙungiyar take buga ƙirji ta ce ni ce uwa a Champions League, ni ce uwa a kofin League, mai La Liga 36 ne ko biyar, mai Champions League guda 15 da wasu record da ta ajiye a duniya wadda ƙungiyoyi ba lallai su iya kafa ba, amma a ce wannan al'amari yana faruwa da ita daidai wannan gaba, tabbas za mu iya cewa this is shame. Abun kunya ne ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Game da batu akan abubuwan da suke faruwa, mai sauran tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasanni guda uku da suka gabata, wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano, wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche, shine babban abin da ya tayarwa da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid hankali. Ta ya za a ce ƙungiya kamar ƙungiyar Real Madrid tana aikata irin wannan lamari? Xabi Alonso, all eyes on you. Shakka babu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun fito sun fara batutuwa akan cewa tabbas Xabi Alonso ba zai iya ba. Duba da yanayin abubuwan da suke faruwa a daidai wannan gaba, mai sauraron mu, tabbas za mu iya cewa eh, ni ma fa na gani tabbas Xabi Alonso fa abin da yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya kamata fa a ce a zauna a duba lissafin. Mu bar wannan batu, mai sauraron mu, dawo akan abin da ya faru akan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche. Tun daga kan squad ɗin da aka fitar tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche, na tabbatar da cewa tabbas akwai babban matsala. Idan ka duba wannan abin da na ajiye muku, a ce a cikin 'yan wasa guda 11, 'yan wasa guda biyar a ce wai duk 'yan baya ne, shin kuna ganin tsarin tafiyar lissafin ku zai tafi a haka kuwa? Tabbas za mu iya cewa fa akwai ayar tambaya. Da na duba wannan squad ɗin kafin a take wasan misalin ƙarfe 8:45, sai na ce to Xabi Alonso me yake tunani ne? Sai na je na duba na ga shin me bi iya da wasanni masu zafi a nan gaba. Sai na je na ga ai wasannin ba su zafi ba, ba wasu wasanni ba ne masu zafi. Wasa ne da Olympiacos sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. Sai na ga al'amarin nake cewa to shi Xabi Alonso me yake tunani? Ya ajiye su ɗan wasa Vinicius Jr, ya ajiye su ɗan wasa Federico Valverde da dai sauransu. Duk da dai Aurelien Tchouameni yana rauni, ya kamata a ce ya fito da Camavinga ba da Ceballos ba. Sakamakon tunda kai wannan squad ɗin ya kamata a ce ai ka fito da lamba 4. Amma kwata-kwata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid jiya babu interception, babu tackling, babu possession, babu counter target. Gaba ɗaya za mu iya cewa 'yar tila ake yi, kowa bin balaki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche ta yi amfani da babbar damar ta. Ba dan Allah kiya ba, tabbas za mu iya cewa ba da tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta riga da ta sako ƙasa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta mai gurbin nan. Bi ma'ana gurbin na ɗaya. Eh, haka ne mana, in banda ma dai za mu iya cewa an ɗan samu wasu kuskure, duk da ma dai an ce ƙwallon da ɗan wasa Huijsen ya ci ta taɓa hannun ɗan wasa Bellingham, haka zalika ƙwallon da ɗan wasa Bellingham ɗin ya ci, ɗan wasa Vinicius JR ya daki hancin Inaki Pena, bi ma'ana golin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche. Amma dai an riga da an gama. Amma dai ya kamata a ce Xabi Alonso Beware of Real Madrid. Real Madrid tabbas sun kasance ƙungiyar da ba san kaddara ba. Kar ka ga kai legend ne, to tabbas za su iya sallama ka a daidai wannan gaba. To, ba mu san da ya za ta kaya ba. Tsarin tafiyar lissafi ya tabbatar da cewa a nan za mu ja labulen shirin namu. Muna fatan za ku jira mu a shiri na gaba. Ku tabbatar kun danna alamar subscribing da kuma like da comment. Sakamakon hakan shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu gaggauta cikin gaggawa. Mun gode.